So idan yanzu ne farkon kasancewa tare da wannan channel ɗin, don Allah ka danna mun subscribe, don Allah kuma ka danna ƙararrawa. Don kuma daman kai kana da cikin fans ɗinmu wanda already ka riga ka yi subscribing, to ina ma maraba da zuwa. So kwana biyu ba mu ɗora bidiyo ba, eh haka ne, saboda kun ga ga watan ibada da sauransu, so abubuwan is not easy. Amma insha Allah za mu san yadda za mu dinga yi mu kasance mun iya meeting up akan darussukanmu a baya wanda ba mu yi ba. So idan ba ku manta ba, a bidiyon baya na yi magana akan Amazon KDP. So daga baya kuma sai nake ta yawan samun tambayoyi akan cewa ya ake ma rubuta littafin. So amma tambayan da ba a mun ba shine ya ƙa'idodin ma yake. So tambayan da na expecting ku mun kenan, kuma sai ya kasance duk ba a yi ba. So dama abin da nake so ku fahimta a nan gurin shine kamun ka ɗora littafi yana da kyau a ce ka san ƙa'idodin ɗora littafi akan Amazon gaskiya. Dan in baka sani ba za ka yi abubuwa a rashin sani, kuma ita Amazon ba ruwanta da rashin sani. So kuma ba amfani mutum ya zo ya ɗoɗɗora littafi da yawa, daga baya Amazon ta yi banning, dan Amazon ita pro ce a wannan harkan. In dai banning account ɗin mutane ne, to Amazon at any time tana iya banning account ɗin mutum in dai baka yi abubuwan da ya kamata ka yi ba. So course wannan bidiyon da muke na Amazon KDP, kamar yadda muku bayani a baya, ya kamata ‘yan uwa su zauna su fahimci abin da kuma su iya shi. Saboda abin da yasa na ce haka, wa'innan kwasa-kwasan na Amazon KDP, in ka je Google ka tambayi Amazon KDP course expert ne, in ka buɗe wannan, in kana buɗe shi yanzu za ka ga abin da nake bayani a kai. Kun ga wannan course ɗin Amazon KDP ne da yake ma magana abubuwan da za ka iya samu. Kun gani, wannan course ɗin Amazon KDP ne, kun gan shi nan. Kun gan shi nan ko? To a taƙaice za a ga highest kuɗi da za a siyar da wannan course ɗin bai zai fi 15,000 20 ba, abin da ya sama. Bara mu zo ƙasa mu gani. Ina muku wannan ne don ku san abin da kuke ribata a ɓagas, abin da kuke samu a ɓagas, shi wasu suke biyan kuɗi suke koya. Bara in nuna muku yanzu a taƙaice. Kun gani? Total value. Access now for only 21,999. Duk ₦21,990. Kun ga ₦22,000 kenan. Yanzu na yi clicking zai kai ni inda zan siya. Kun gani, order cart. Bara mu je ku gani. Bara mu je nuna in tabbatar muku. Kun gani? Za ka sa sunanka a nan, ka sa full name waye. In za ka biya ta naira ne, za ka biya ta dala, za ka biya ta Flutterwave, sai ka yi check out, sai ka biya 22,000. Kana biyan wannan 22,000 ɗin nan, sai a turo ma receipt ɗinka, sai ka faɗa a group, sai ka fara koyon Amazon KDP. Kun ga 22,000. To amma ni yanzu ga ni a nan ina ƙoƙarin koya mana Amazon KDP ɗin fa, kuma wancan ma na Turanci ne ma za a koya ma. Kuma ga shi ni ina zo a nan ina ƙoƙarin koya mana a Hausa gwari-gwari, amma ka ga mutane kawai ba su ma showing interest ba. Shi yasa kuma har yau har gobe gaskiya mu 'yan Arewa an bar mu a baya. Kawai na yi wannan abun ne ni ma don in ba 'yan Arewa gudunmawa. So in ka duba, in fact 80% ɗin wanda suka siya course ɗin da wanda suke amfani da shi duk ƙabilu ne. Abin yana mun ciwo. To amma ya za ka yi? Ni zan ci gaba da iya ƙoƙari na fidda hakkin 'yan uwana 'yan Arewa. So by teaching them all these things. Ruwan mutum ne mutum je koya ya iya. Saboda gaskiya irin wannan abubuwan in dai ka riga ka yi su, kusan in ce ma in dai ka yi abin da ya kamata ka yi, wallahi wannan zai baka salary for life. Wallahi daga ₦10,000, 20,000, 30, 100, 200, 300, 700, miliyan 1 wannan course ɗin zai biya ka, zai baka. To wannan me ka manta? In ma kana aikin gwamnati ne misali, ko kana kasuwanci ka sirka da wannan, ka san insha Allahu in dai komai ya yi daidai, duk wata kana da wani income daga gefe. Ita kuma Amazon ba ta failing, duk ranar 20 ga wata, 29 ga wata za ka samu kuɗinka. Dama 23 da 4 za su turo ma alert cewa to kuɗinka za mu turo ma shi. Already 29 ga wata ga wannan alert ɗin. Kana ganin alert ɗin Amazon 29 ga wata, kana shiga account ɗinka na foreign, kana transfer zuwa local bank ɗinka. In fact an ƙure da yawa minti 10 za ka ga, don wanda na yi wannan 20 ga wata, 29 ɗin na April na wuce na May, wannan March da na samu kuɗi akan Amazon, ina shigowa ina yin transfer zuwa GT ɗina.
Minti 7 ne ma na duba, minti 7 kawai sai ga alert nan, na samu naira ta a GT. So that's how it is. So yau za mu yi magana akan Amazon KDP ne, kuma muna magana akan yadda ake stepwise method, yadda ake rubuta littafi. Shine kusan tambayoyin da kuke mun ba. So kamun ka rubuta littafi, gaskiya akwai abubuwa da za ka yi. Na farko, kamun ka rubuta littafi, yana da kyau ka ma san wane littafi ma za ka rubuta. Ba wai zuwa za ka yi Amazon ka rubuta wancan littafin, ka rubuta wancan, ka rubuta wancan, ka rubuta wancan. At the end of the day, Amazon banning account ɗinka za ta yi, saboda ba ka da ma alƙibla. Bai zai a ce yau ka yi rubutu akan misali kiwon lafiya, gobe ka tashi ka yi rubutu akan technology, jibi ka tashi ka yi rubutu akan maybe jirgin sama ko wani abu, gata ka tashi ka yi rubutu akan ma'aurata, citta ka zo ka yi rubutu akan shuke-shuke. Ai abun ma bai ma making sense ba gaskiya. So it's good a ce ka zaɓi ɓangare ɗaya wanda za ka yi ƙwarewa a kai. So insha Allah wannan ɓangarorin ma zan ɗauke su one after the other, zan yi bidiyo a kai inda duk za ku fahimta. So kamar yadda na yi bayani, step ɗin farko, step one, shine ka yi deciding akan littafin da kake so ka rubuta. Sai ka yi deciding. In kuka kalli bidiyo na na baya, in kuka kalli wannan bidiyo na na baya, wannan bidiyon zai taimaka ma ƙwarai, yana da kyau ka kalle shi. Shi ma wannan bayani a sauƙaƙen nan zai taimaka ma ƙwarai kuwa. Wannan na yi bayani akan littattafai da mutum zai iya ɗorawa akan Amazon KDP. Kun ga yanzu ba sai na ƙara yin bayanin su ba. So yana da kyau a ce ka kalli wannan bidiyon, sannan ka zo ka riske mu a wannan da muke yi. So kamar da kuka na ce muku, za ka yi decide akan littafin za ka rubuta, ko summary ne, ko pitch ne, ko evergreen ne, ko workbook and so on. Summary yana nufin littafi a taƙaice, kamar yawanci mun dai aka ce ka yi mun summary. Summary yana nufin misali ko labarai ake yi, za a iya cewa ga labaran a taƙaice, ko a ce ga kanun labarai, za a ƙara karanto muku shi a taƙaice, sannan me sai a zo a yi full labari. So ita summary, yanda ake rubuta littafin summary shine, idan akwai littattafan da ake rubutawa na Turawa, za ka ga littafi yana da feji 500, 700, 1000 da sauransu, 250, 300. To yawanci Bature idan ya zo baya so ya ɓata wa kansa lokaci ya karanta wannan littafin mai feji 300 ko 400. To abin da yake fara yi, sai ya fara neman shin akwai summary na littafin, ma'ana akwai a taƙaicen littafin. In ya duba a taƙaice, in ya karanta, in dai a taƙaicen ya burge shi, ya ga ai littafin ya ɗan ba da ma'ana, to sannan sai ya je sai ya siya ainihin littafin mai feji 300, 400, 500, yanda abin ya kasance. So summary muna kiran shi a taƙaice na littafi. Shi kuma pitch muna magana ne akan littafi da suke ɗan taimakekeniya da juna, ma'ana littafi da suke kamanceceniya kai, sorry, ma'ana kaman kai ne ka je ka ɗauko littafi akan yanda za a iya magance ƙyasbi ko ƙwarƙwata, amosani and others, dandruff haka da sauransu ko, to sai ka zo ka nemi wane littafi ne ke kusa da shi akan Amazon. In ka samu wannan littafin, to sai ka rubuta naka, sai ka ƙara gyara wannan littafin da ka samo, sai ka je ka ɗora a bayan wannan ya goye shi. So duk lokacin da mutum ya zo yana neman littafi akan dandruff, in ya clicking wannan na Amazon, idan ya gani, ita kuma Amazon sai ta ƙara nuna mai littafin ka da ka ɗora, saboda me? Yana kamanceceniya da wanda shi wannan ɗan talikin ya siya. So pitch book kenan. Shi kuma evergreen yana maganar littafi ne wanda za ka rubuta shi yau, wanda kusan in ce koyaushe, yanzu misali ciwon hanta, ciwon ƙoda, hypertension, gonorrhea da sauransu, duk cututtuka ne wanda daga nan har shekara 20 ma ana fama da su, nan shekara diabetics, duk wa'innan ciwuka ne wanda nan shekara 200 ma duk ana fama da su. So littafi a kansu shi ne muke kira evergreen books. Yawwa, in dai ai misali ina gaya wa wasu student ɗina, in dai har ka samu evergreen books, ka iya rubuta littafi guda 30 a evergreen books mai kyau, ka iya rubuta littafi guda 30 a evergreen books, so ka ɗora Amazon, baka kauce wata ƙa'idodi da suka wannan ba, ka bi insha Allah. To wannan littafi guda 30 na evergreen, in dai ka yi komi da komi daidai, to insha Allah shi wannan ya isa at least wannan littafi ya ciyar da kai a shekara ɗaya, biyu, uku, in fact Za ka yi shekara 5 kana amfana a wannan littafin. To amma tambaya a nan shi ne, wa zai iya rubuta evergreen books ya bi ƙa'idodi? So dole sai ka koma ka sake nazari, ka yi abubuwan da ya dace. So shi yasa su evergreen books suna ɗaukan lokaci wurin rubuta su, saboda komi sai ka bi shi daki bayan daki. So na uku akwai workbook. Workbook wasu suna ɗan siyan shi ne saboda suna so a yanda suke karanta littafin su kuma suna noting haka. Kamar misali, kamar ka siya littafi haka kuma sai ka siya workbook ɗin shi. Kana karanta wancan littafin kuma kana noting wasu key point haka akan workbook. Step one kenan. Idan ka gama deciding akan littafin za ka rubuta, sai ka tafi mataki na biyu. Ita kuma mataki na biyu ita ce nemowa content. Kamar yadda na muku bayani, nemowa content. Yana nufin shin na samu littafin zan rubuta, to me zan rubuta a ciki? Shi ne me? Shi ne nemowa content. So a nemowa content ɗin nan ba wani wahala za ka sha ba. Ina da website guda uku da zan baka. Ina da three websites da zan baka. Ina da three website da zan baka wanda a nan za ka je ka samo content ɗin da za ka rubuta. Period, ba sai ka sha wahala ba. So a bidiyon gaba zan muku bayani akan waɗannan website ɗin. So na uku sai mu yi me? Sai mu yi paraphrasing. Me paraphrasing? In ka samo content ɗinka, ma'ana ka samo abubuwan rubutu daga wannan website ɗin, sai ka zo ka sake rubuta su. Saboda me? Abin da ake sake rubutawa, saboda wannan website ɗin za ka samo content ko ba ka samo rahoto da za ka rubuta. Kar ka manta ba kai kaɗai ba ne, akwai miliyoyin mutane suna tururuwa su ma a wannan website ɗin suna samowa content. To idan kai ka samo content ɗin ka ɗora a Amazon, to za su rufe ma account. Saboda me? Na'urar za ta nuna musu cewa ai wannan abun a nan wane ya je ya samo. So kun ga bai kamata kuma haka ta kasance ba. Shi yasa muke paraphrasing. Me paraphrasing? Sake rubutawa. To yawanci ana fara rubuta page by page. Misali, bari in gaya muku paraphrasing. Zan iya cewa, bari muku misali, Musa ya tafi makaranta, daga baya sai ya manta butarsa a gida. Ko kuma for example, Musa ya je makaranta, a kan hanya sai ya manta jakarsa a gida. Yawwa, kun ga haka ne rubutun ko? To za mu iya paraphrase, za mu iya ƙara canzawa akan cewa a kan hanyar Musa ta zuwa makaranta sai ya tuna cewa ashe ai bai ɗau jakarsa ba, sannan sai ya dawo gida a guje sai ya ɗauka sannan ya koma. Kun ga da wannan kalmar ta farko da ta biyun nan kusan ma'ana ɗaya ce, to amma wannan mun sake rubuta ta, wannan shi ake kira paraphrasing. Shi ma wannan paraphrasing ba kai za ka yi ba, akwai website da zai ma paraphrasing. Akwai website da zai ma paraphrasing by website da, okay, ikon Allah. Yawwa, akwai website da zai ma paraphrasing ba sai ka wahala ba. So kun ga in ka samu littafin za ka rubuta, nemowa kadin littafin, akwai website da za ka je, in ka je website za ka ɗebo kadin littafin. So in ka ɗebo wannan kadin, ba a ɗora shi akan Amazon sai ka sake juya rubutun. So juya rubutun ba sai ka wahalar da kanka ba, akwai website ɗin zai ma. Ka ga na farko, in ka je wannan website ɗin wannan ka ɗebo kadin labaran ko kadin kundin littafin, sai ka zo nan kuma sai ka sake rubuta shi. Ka sake rubuta shi, sai ka tafi mataki na huɗu. Mataki na huɗu me za ka yi? Check for errors, neman ko gyaran kuskure, something like that. Ma'ana ka gama rubuta turancinka ko eh, ai ba haka za ka ɗora ba, sai ka ƙara duba turancinka. Misali irin su preposition I, of, sorry, I ba preposition ba ne, sorry, akwai of haka haka da sauransu, of da wanda za ka iya kana missing ɗinsu a wannan. Akwai inda ya kamata ka sa noun ka sa pronoun, akwai inda ya kamata bai kamata ka sa adjectives ba kana sa adjectives da sauransu. To su ma wa'annan checking for errors ɗin nan, shi ma ba sai ka wahalar da kanka ba, shi ma akwai website da zai ma haka.
Kamar na yi bayani, na farko ka samo information ɗinka ba, akwai website za ka je ka samo information. Na biyu, sake rubutawa, ba sai ka wahalar da kanka ba, akwai website zai sake rubuta ma wannan rubutun. Step na uku, za ka nemo errors. In dai ka rubuta littafi akwai errors ai, wanzu fa "I am going", ka kuskure ka sa "I was going" da sauransu, ko ba haka ba ne? To amma da yake littattafan suna da yawa, ba lallai ne ka, kuma kun san yawanci Turanci ai ba mother tongue ɗinmu ba ne, dukkanmu dai koya muke. So definitely tunda Turanci koya muke, akwai possibility in ka rubuta littafi za ka yi one or two mistakes. So akwai website da zai ma gyaran Turancinka, ko za ka ɗauki littattafanka kawai ka ɗora a ciki, kawai ka koma gefe. Shi zai ce ma a layi kaza gyara kaza, layi kaza kaza ne, layi kaza kaza ne, sai ka gama rubutunka tsaf. To saura step na biyar shine check for plagiarism. So plagiarism yana nufin similar content, similar content. Shi plagiarism yake nufi. Ma'ana content, sorry, ba content ba, content. Similar content. Shi abin da yake nufi da plagiarism, rubutunka ko wani ya irin wannan makamancin wannan rubutun. So kamar misali, kamar wanda suka yi project haka, za a ga yawanci za ga malamin ku ya ce muku assignment baya son plagiarism. Me plagiarism? Ka je ka kwafi aikin wani direct ka zo ka damɓara. So shi ma wannan ba sai ka wahalar da kanka ba, akwai website da zai taimaka, akwai website da zai ma wannan aikin. Kun ga step na farko, ka samo content ɗinka ba, akwai ka samo a website. Step na biyu, ka kai website ka ƙara rubutawa. Step na uku, gyaran kuskure, ka je an gyara ma kuskurenka. Step na huɗu, ka je plagiarism, shi ma akwai website zai je gyara ma plagiarism. So sai mu tafi na shida. Step na shida kuma, idan ka gama duk wannan ayyukan, sai ka zo ka yi abin da muke kira book format. Me book formatting? So za ka gyara shi wannan kundin littafin ya kasance daidai da ƙa'idodin littafi yake. Misali, kamar rubutu yanzu, kun ga yanzu wannan ai ba rubutun littafi ba ne. In rubutun littafi muke so mu yi, kun ga haka shi rubutun littafi. Zan muku misali ne, misali in muka yi haka muka rage girman shi, misali akwai rage girman da kun kamar wannan shi rubutun littafi ai, ko ba haka ba ne? To haka ne, abin da nake nufi kenan. To za ka je ka formatting. To ita ma Amazon akwai ƙa'idodin da ake, ba kawai daga ɗaukan content ka zuba shi Microsoft Word ko sai ka burum ko ka watsa Amazon. Kana watsa musu za su dawo ma da kayanka. So haka abin yake. Sai ka je ka yi rubuta shi, ka gyara shi yadda ya kamata a ce kowa zai karanta ya mai daidai, ba wai nan wurin misali kamar yadda wanda suka saba sanin kwamfuta, ai kusan kowane baƙi akwai sunan shi. Kamar wannan baƙin da muka yi rubutu da shi, sunan shi Comic Sans, Sans Pro, kun gan shi? Comic Sans. Akwai Comforto, akwai Legend, akwai Arial, to duk wa'annan da yawa, akwai Times New Roman da sauransu. To bai zai a ce peji number peji ɗaya ka yi da wannan font ɗin, sai kuma ka zo nan pejin misali a cikin rubutunka na littafi kuma sai ka sa wani baƙi daban. Sai ka sa, kun gani? Kun ga yanzu wannan rubutun da wannan ai ba ɗaya ba ne. To a haka haka duk kai ka jangwaɓa ka kai wa Amazon. Kana ɗora Amazon za su dawo ma da kayanka. So haka abin yake. Sai ka tsaya ka nutsu ka gyara shi yadda ya kamata. So idan ka gyara, akwai abin da muke kira description. Description yana nufin za ka yi bayani wa wannan littafin. Dan ka ɗora, kana so ka ɗora littafi Amazon, akwai wani column inda za ka yi bayani akan wannan littafin. Shin menene littafin? Shin me zai sa ma mutane ma su siya wannan littafin? So duk mai siyan littafin sai ya kan description. Me description? About ɗin wannan littafin, ya littafin yake, me ya ƙunsa da sauransu. Ɗaya kenan. In ka gama da wannan, sai ka nemo keyword. Shi ma wani description ɗin shi ma akwai website ɗin zai rubuta ma. Keyword shi ma akwai website ɗin za ka iya samo su. Me keyword? Keyword yana nufin kalma wanda shi wanda zai siya kayanka, wanda zai danna. Kamar misali yanzu nan ba cewa muka yi Amazon KDP course expertise ba, to wannan shi muke kira keyword. So duk wanda ya zo kan Amazon, yana zuwa kan Amazon kawai zai tafa abin da yake so ne. In ya tafa abin da yake so, to zai fito mai da result. To abin da zai tafa a nan, Shi muke kira keywords. So in ka gama da keywords, shi ma sai ka zo next, sai ka yi categories. Me categories? Category na nufin ainihin rumfar da za ka ajiye littafinka. Yanzu misali, kai ne ka yi rubutu akan hypertension, ko? Yanzu ka yi rubutu akan hypertension, za ka ajiye shi a rumfar masu hawan jini. Ba za ka yi rubutu akan hypertension ba kuma ka tafi can gurin masu dandruff, kun gane, ko masu ciwon ƙafa haka, ka je ka kasa a gurin ba, ka ga ba rumfarka ba ce. So category shi ma idan ka ɗora littafi ba a rumfarsa ba, Amazon za ta dawo ma da shi, za ka ce to wannan littafin ba a rumfarsa ka sa ba. Idan ka gama wannan, shi ma wannan akwai website ɗin da zai nuna mana yadda za mu yi. Shi ma na uku, na ƙarshe, designing Kindle and paper cover. Kindle yana nufin ainihin bisa littafin za ka ɗora Amazon kala biyu ne, akwai Kindle, akwai paper. Kindle yana nufin littafin da mutum zai siya ya ɗora akan wayar shi ya karanta, shi muke kira Kindle. Ita kuma paperback, na yi bayanin ta a wancan class ɗin, littafi ne wanda in ka siya sai a buga ma, in aka buga ma sai a turo ma shi inda kake, shi ne paperback. So akwai poster da ake bugawa, muna kiran shi Kindle, to muna kiran shi cover kenan, kamar poster ne na wannan. Shi littafin za ka karanta ta waya haka, za ka mai designing Kindle guda ɗaya. Shi ma wanda ake ɗora shi, wanda za a yi wa mutum printing a tura mai duk inda yake, shi ma za ka mai designing guda ɗaya, shi ma ka yi uploading. Sannan ka gama wannan, sai finally sai ka zo ka ɗora littafinka a kan KDP. So da kuka duba wannan littafin nawa, wannan yanda za ka ɗora wannan bidiyon nawa, na yi bayani akan yadda ake ɗora littafi akan Amazon KDP. So amma kafin na ɗora wannan littafin, sai da littafi na ya cike duk wa'innan ƙa'idodin, sai da ya cike duk wa'innan ƙa'idodin tukun gaba ɗaya na iya ɗora shi akan KDP. So wannan kenan. So a bidiyo ɗinmu na gaba za mu yi bayani kacokan yadda duk za ka iya yin wa'innan abubuwan. Saboda haka zan bar bidiyo ɗin a nan. So next video insha Allah, maybe yau zan ƙara yin wani video, zan yi bayani akan yadda ake rubuta summary books. Tunda in ba ku manta mun ce akwai summary, akwai pitch, akwai waye, akwai waye. To na ce zan ɗauki summary, tunda wannan shi da ake rubuta littafi ba, to zan ɗauki summary, ya ma ake rubuta summary ɗin kacokan a karan kanshi. To zan ɗauki summary insha Allahu, zan yi bayani shi ma akan insha Allahu. So inda yake, so zan bayani akan summary, ya ake rubutawa da sauransu insha Allahu a next video ɗina. Saboda haka kar ku ƙoƙari ku bari a baku labari, ku kasance tare da ni a wannan video ɗin. Saboda gaskiya is for your own good, kuma is good, saboda video a YouTube yawanci in ka wuce shi akwai possible ba lallai ne ya dawo ma ba. So advantage ɗaya da za ka yi shine ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. In such way duk lokacin da aka ɗora wannan bidiyon za ka iya ribata ka kalla. Har yau har gobe ina wa mutane bayani, ba lallai sai kana ta zuwa YouTube kana entertaining kanka ba, a'a, kai ba kana amfani wannan data da kake wasting a YouTube kake kallon wasu abubuwa na entertainment, comedy da sauransu. Ni ban ce kada ka kalli comedy ɗinka, amma ka yi wani abu wanda ka nan har shekaru da dama za ka dinga son barka cewa Allah na gode ma da shekara ɗaya baya ko shekara 2 baya na ɗauki wannan matakin na nema wa kaina hanyoyin samun kuɗi a online. Wannan akwai videos ɗin da yake bayani akan in kana tunanin eh ana samun kuɗi online ko ba a samu, wannan ga tabbacin kuɗin da na samu online ga su nan. Kawai na ɗan ƙoƙari na yi video ne a one or two aka nuna muku yadda abubuwan yake. So in the next video zan ɗauki summary books, zan yi bayanin shi. Za mu in fact za mu ɗauki summary book guda ɗaya ma, za mu yi ƙoƙari mu yi creating ɗin shi daga farko har ƙarshe. To, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, sai anjima ku. Bye bye.